Jita-jita da kuma yanayin yadda mutane suke ganin cewa wannan fira ta tada baya da ƙura. Duba da yanayin yadda aka ajiye hoton jarumi Adam A. Zango a gaba, ake kuma kalamai marasa daɗi, ake danganta kalaman da cewa ai kawai jarumi Adam A. Zango ne ya aikata wannan abu. Bayan lokacin da aka yi firan kuma ba a nuna cewa ga wanda ya yi wannan abu ba, lallai babu shakka an yi wa Ado Gwanja tozarci da kuma cin mutunci a da kafin ya zama kowa. Sai aka ɗora hoton jarumi Adam A. Zango a sakamakon cewa za a haɗa rigima, shine nan ya tozarta jarumi Ado Gwanja kafin zuwan ɗaukakar Ado Gwanja. Sai kuma yanzu da ya ɗaukaka sai ya jawo shi ya zama na jikinsa. Lallai babu shakka mutane ne suke fassara hakan da hakan, sai dai kuma hakan ya sha bamban da yanayin yadda mutanen su suke tunani. To, don jin gaskiya al'amari da kuma jinya take kasancewa, ku biyo mu da subscribe zaɗe da ƙararrawar sanarwa don jin shin jarumi Adam A. Zangon ne ko kuma akasin shi. Mutane da dama suna ganin cewa jarumi Ado Gwanja shine nan ya bayyana Adam A. Zango a matsayin wanda ya ci mutuncinsa kuma ya ci amanarsa, wanda har 'yan gidansa suka san da wannan cin mutunci da aka yi mai a lokacin baya. Sai dai mutane waɗanda suke haɗa wuta ne suke wannan lamari kuma suke wannan magana, musamman ma ta yadda aka ɗau hoton jarumi Adam Zangon aka ɗora a gaban hoton jarumi Ado Gwanja da kuma ita kanta jaruma Hadiza Ali Gabon mewa Ado Gwanja tambayoyi har ya fallasa wannan ƙalubale da ya fuskanta a rayuwarsa, wanda ake tunanin Adam A. Zangon shine da kamashi wajen ganin cewa ya samu wannan ƙalubale a rayuwarsa, wanda har ya kai ya kawo yanzu yake bayyanawa. Sai dai kuma an tabbatar da cewa ai wannan al'amari da yake faruwa sharrin 'yan midiya ne da kuma masu son su ga sun haɗa rigima tsakanin wane da wane, wanda su kansu jaruman masana'antar Kano ɗin sun san da cewa idan dai ɗan midiya ya ga dama yanzu sai ya haɗa rigima tsakanin wane da wanci ko kuma wane da wane. Yanayin yadda ake so a haɗa jarumi Ado Gwanja da kuma shi kansa jarumi Adam A. Zango kenan, manyan jarumai a cikin masana'antar Kano kuma manyan abokai yanzu haka. Yanayin yadda Ado Gwanja ya bayanin sa bai nuna cewa da Adam A. Zango yake ba, haka zalika bai nuna cewa da wani jarumi guda ɗaya yake daga masana'antar Kano ba. Sai dai kowa ya ji wannan abu an san da cewa ubangidansa ne a da wannan wanda ya mai wannan cin mutunci da kuma tozarci. Amma duk da haka jarumi Ado Gwanja bai nuna ya jawo shi ba kuma bai nuna ya fusata ba, dan da ya fusatan fusatar za ta sa ya ambaci sunan wanda ya mai wannan lamari. Ga dai bidiyon da kuma jin Ado Gwanja abin da yake cewa a cikin bidiyon da kuma danganta Adam Zango da wannan kalamai, a san cewa ba hakan ba ne.
Na je, har na je dama gani ba haƙuri, muka hau sama da mutum muka yi faɗa kace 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 kace, har ya kira shi a waya, gashi na zo ina fata maganganu a sai ya kira na a waya ya ce ka je inda ka ɗauko mashin ɗin ka aje, ka dawo ka kawo kuɗi na kawai. Ya na je na aje mashin ɗin, ba da ko naira ɗaya, kuma ni ba zan hau mashin a cikin kuɗin wata rigimar ta biyo baya ba. Sai na kuma biyo titi ana ruwan nan da nisa sosai wajen, na zo na same shi.
Wannan shine bidiyon da kuma irin kalaman da Ado Gwanja ya yi a cikin wayannan bidiyo wajen ganin cewa ya tabbatarwa da mutane cewa an zalunce shi a rayuwarsa, sai dai bai kama suna ba. Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa game da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa.